Masu kallon mu a wannan ɓangare, za ku ga Sarki Garkuwan Cindo ga yanayi yana shiryawa shi ma domin taka wannan dambe da zai yi da Bahagon Audu Argungu, wato Shegiyar Mota. Wannan, kamar yadda na gaya muku, wannan shine dambe na farko da za a taka a halin yanzu a nan cikin garin Argungu na damben Argungu Fishing Festival da yake gudana a nan cikin garin Argungu.
We are in Argungu today to display a serious talent between the young intelligent and the experienced players. This has been happening and it has been long overdue.
Mu da sauraron mu, ciniki ya fada. Ga damben nan dai, an riga alƙalin wasa Ɗan Liti ya riga ya busa wannan wasa tsakanin Bahagon Audu Argungu a Shegen Mota, shine mai bulin baza na Jamus, sai Garkuwan Cindo mai jabbaza na Gurmada. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, Garkuwan Cindo yana so ya shiga. Ga damben nan dai, Bahagon Audu Argungu, dogon shegen mota. Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Aliti ya ce a yi dambe mana. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shegen Mota ya fara farmaki. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. A fara ɗauki ba daɗi na wannan dambe. Hey, Allah, Allah ka bakinta mana nan. Ana minti na biyu. Ga damben nan dai. Garkuwan Cindo ya shiga. Garaba na dai. Garaba na dai. Garkuwan Cindo ya ritsa. Shegen Mota. Inna lillahi. Kowa ya taɓa wani. Ga damben nan dai ana yi. An ce a sha ruwa a dawo. Garkuwan Cindo yana da point guda, inda ya fidda Bahagon Audu Argungu cikin layi. Masu Mu ga damben nan za a dawo da su turmi na biyu. A riga an busa a wasa, an dawo turmi na biyu na wannan wasa tsakanin Garkuwan Cindo da Bahagon Audu Argungu a wannan wasa ta Argungu Fishing Festival da yake gudana a cikin garin nan, cikin garin Argungu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Garkuwan Cindo, Bahagon Audu Argungu. Wannan dambe da gani kowa ya san kowa cikinsu. Garkuwan Cindo yana so ya tashi. Ga damben nan dai. Kada ku manta dai, Garkuwan Cindo yana da point ɗaya. Garaba ne, garaba ne, garaba ne, garaba ne, garaba ne, garaba ne. Ana mugun da malam. Ana dambe malam. Garaba ne. Ana mugun dambe malam. Baba Audu Argungu yana cikin matsala. Ga damben nan dai. Jirgin mota ya riƙe hannun Garkuwan Cindo. An maida su. Garaba ne. Garaba ne. Garaba ne. Babu Audu Argungu wallahi ya gaji. Yana cikin matsala, garkuwa ya gaji. Garaba ne. Garaba ne. Baba dan jawo bayan Allah. Ga damben nan dai. Kowa ya gaji wallahi. Garaba ne. Garaba ne. Ana mugun dambe malam. Wallahi an dambatu. Alƙalin wasa ya mai da su. Garkuwan Cindo ma ya kasa bugawa. Gara mana dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma na ayi mugun dambe kai. Wai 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 wai. Wallahi ayi mugun dambe. To masu kallon mu, ga dambe na an dawo. Wannan shine turmi na uku na wannan dambe tsakanin Garkuwan Cindo da Bahagon Audu Argungu. Kada ku manta dai, Sarki Garkuwan Cindo yana leading da point 1 da ya fidda Sarki Garkuwan Cindo da point 1, ya fidda shi layi. Ga damben nan dai, kowa ya ji kowa, kowa bai tashi ba a halin yanzu. Ga damben nan dai za a ci gaba. A yanzu dai babu wanda ya tashi. Kowa ya gaji cikinsu wallahi. Gada mana ne, Garkuwan Cindo ya samu.
Bahagon Audu Argungu daidai. A damben nan dai. Saura saka 40 na wannan cika. Gaba da ne. Garkuwan Cindo yana kai mugun sara. Ga Bahagon Audu Argungu, wanda shine na gida. Shine ɗan garin Argungu. Shine mai bulin baza. Gara mana ne. Alƙalin wasa dai ya riga ya raba wannan dambe. To, Garkuwan Cindo dai shi ya nasara a wannan wasa da point 1, inda ya fidda Bahagon Audu Argungu da point. Wannan dambe ya yi shawa, inda babu wanda ya buge wani, sai dai aka fidda da point. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine dambe na biyu da za a taka a halin yanzu tsakanin Yahayan Tarasa na ɓangaren Gurmaɗa, ya riga ya shirya tsaf domin taka wannan dambe shi da Bahagon Sha'aban. Yahaya dai ya shirya tsaf. A wannan ɓangare za ku ga Bahagon Sha'aban, wanda shi ma zai taka wasan shi a halin yanzu. Shi ma ya shirya tsaf domin taka damben nan da zai buga da shi da Yahayyan Tarasa. A nan cikin garin Argungu na wannan dambe na Fishing Festival. Yahayyan Tarasa dai ne yake zagaye filin. Bahagon Sha'aban shi kuma yana tsakiyar fili tare da shi da Ɗan Liti, inda za a fara wannan dambe yanzu. Ha, masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe nan na biyu an riga an taka tsakanin Yahayyan Tarasa mai jabbaza na Gurmaɗa, sai Bahagon Sha'aban mai bulun baza na kudu. Gara mana dai wannan dambe, wallahi wannan dambe yana da haɗari. Gara mana dai, inna lillahi, Yahaya Tarasa ya same shi. Kai malam, wallahi Bahagon Sha'aban sai da ya kwaɓin laka ya miƙe. Gara mana ne, gara mana ne, gara mana ne, gara ho ho. Yahayan Tarasa ya buge Bahagon Sha'aban. Yahayan Tarasa ya buge Bahagon Sha'aban cikin caka ta farko da fara wannan dambe. Gurmaɗa biyu sun riga sun fito a halin yanzu, inda Garkuwan Cindo da shi Yahayan Tarasa suka samu nasara a wannan dambe da ake bugawa na Fishing Festival a halin yanzu. Ha, masu kallon mu, a wannan shine dambe na uku da za a taka a halin yanzu. Wannan da kuke gani shine Shagon Kosilaye na ɓangaren kudu shi ma, inda zai taka damben shi da Bahagon Mai Takwasara a halin yanzu. Wannan dambe dai ba a taɓa yin shi ba sai yau.
Ta riga ta haɗa a nan Argungu wajen damben Argungu Fishing Festival. A halin yanzu dai Shagon Kosilaye ne yake shiryawa domin taka wannan damben. To masu kallon mu, a wannan ɓangare za ku ga Bahagon Mai Takwasara, bakin kare na bayan dogo, ya shirya domin taka wannan dambe da zai yi da Shagon Kosilaye, wanda mutane suna ta mamaki don wannan dambe an yi a yi shi ba a sami shi ba sai yau. Bahagon Mai Takwasara kenan. Ta masu kallon mu da sauraron mu, ga damben nan dai an riga an taka. Ciniki ya faɗa. Bahagon Mai Takwasara da Shagon Kosilaye. Wannan dambe dai ban taɓa ganin an yi shi ba in ba a wannan karo ba a Argungu. Tun kafin a fara komai Shagon Kosilaye ya fita so ɗaya. Shagon Kosila ya sake fita. Akwai point 2 a kan Shagon Kosilaye, inda idan dambe ya tashi haka, Bahagon Mai Takwasara ya fito. Ga damben nan dai, Shagon Kosilaye. Ga damben nan dai, Bahagon Mai Takwasara ya cire gashi ya jefa ma Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye ya sake fita. Point 3 kenan. Bahagon Mai Takwasara yana da point 3 a halin yanzu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Kosilaye ya buɗe wuta, inda Bahagon Mai Takwasara ya jaye. Ga damben nan ne, Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye. Wannan shine turmi na farko na wannan dambe, inda Bahagon Mai Takwasara ke da point 3 akan Shagon Kosilaye. Ga damben nan dai. Shagon Kosilaye ya farmaki Bahagon Mai Takwasara. An yi turmi na farko inda Bahagon Mai Takwasara ke da point 3, Shagon Kosila yana da nema. Masu kallon mu, ga dambe na an dawo turmi na biyu na wannan wasa, inda wannan wasa dai ta ɗau zafi, inda hali yanzu dai Gurmaɗa suna da mutum biyu, Yayan Tarasa da Garkuwan Cindo, inda Jamus da Kudu ba su da mutum ko ɗaya. Kuma a halin yanzu ana gaban Shagon Kosila da point 3 a halin yanzu. Ga damben nan dai.
Yana neman da zai farmaka, haka shi ma Bahagon Mai Takwasara yana neman da ke kowa san Bahagon Mai
Ga damben nan dai.
Da aka fi sani da
Bahagon Mai Takwasara yana neman inda zai shiga.
Wanda idan ya bari wannan wasa ta tashi haka, an tashi da shi da point 3 da nema.
Lokaci na tafiya, wasu na jira. Ba haka.
Wanda ke gaban mai kallo da ya bari ba ku da can ba mai kallo ya ci gaba da point 3-0. Shagon Kwasila ya tashi da ƙoƙari, wanda alƙali da suke ya ce wannan tura ne, saka ƙarfi ne, kada ke shi da dantse.
Ga damben nan dai.
Ya kewaye ka
A yayin da Shagon Kosila ya tura Bahagon Mai Takwasara da ƙarfi da yaji, inda rafari ya ce ba point.
Wannan gwamnati mai ci yanzu daga Nasir Idris ɗaura Malam Abdullahi Gwandu, muna ƙara jaddada goyon bayan mu.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Silaye a lokacin da
Kada mana dai.
Ya yi alkafura, ya jira. Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara ya kawo mugun mamaya.
Da bakin wake.
Kada mana dai, kada mana dai, kada mana dai, kada mana dai, kada mana dai.
Alƙali da tsakiya ce a jihar.
An ce a je a sha ruwa a dawo. Da Shagon Kosila ya samu point guda cikin turmi na biyu kenan.
Haka ne wasu.
Ha, masu kallon mu, alƙalin wasa dai ya riga ya maido su wannan dambe. Wannan dai ita ce dama ta ƙarshe da Shagon Kosilaye zai samu da in ya yi amfani da damar shi. Bahagon Mai Takwasara dai yana da point 3, inda Shagon Kosila yake da point 1.
Wanda ke hannun dama mai kallo shi ma daga jihar Kebbi yake wakiltar jihar Kebbi.
Idan wasa ta tashi haka, ya nuna cewa Bahagon Mai Takwasara ya riga ya wuce.
Bahagon Mai Takwasara wanda hankalin sa kwance.
Shi ma ya biya uwan shi.
Ya shige gaba.
Garkuwan Cindo da Yahayan Tarasa.
Point 3-0. Wanda idan bai shiga taitayinsa ba, wannan wasa tana iya kasancewa.
An yadda su don haka dambe ya koma tsakanin Garkuwar Kurma Bahagon Zayyanu da Hagon Taɓa da Dogon Idi za su fuskanci Madaba da Hagon Ali Kalin Kanin Bello Shagon Dogo.
Shagon Silaye. Ya tsaye da hankalinsa guri guda.
Ga damben nan dai.
Ya shige gabansa da point ɗin da farmakin kisa ne kaɗai ta isa.
Damben dai ya ƙi ci ya ƙi canyewa.
Wasa kusa da na ƙarshe.
Ana minti 1.5.
Bai da wannan waje. Shagon Kwasila ya ce ne sa karɓar tuwo.
Ga damben nan dai.
Kwasara na tsaya.
Alƙalin wasa dai ya riga ya mai da su.
Bahagon Mai Takwasara. Alƙali da tsakiya daga cewa wannan shi ne tabbatar na ƙarshe tsakanin
Alƙalin wasa yana nuna saura minti 1 na wannan wasa, inda in wannan wasa ta tashi haka, ya nuna da cewa Gurmaɗa su uku sun fito takarar neman wanda za su buga final.
Silaye, Bahagon Mai Takwasara.
Wannan wasa dai saura sakan sakan a bushe wannan wasa.
Silaye. Silaye.
Ga damben nan dai.
Bahagon Mai Takwasara yana da ita wannan alaƙa ne samu.
Alƙalin wasa dai ya riga ya busa wannan wasa, ya bushe wannan wasa. Inda Bahagon Mai Takwasara,
Ya shige gaban na Kosilaye.
Bahagon Mai Takwasara shi ma ya fito.
Ta tabbata cewa
Da Gurmaɗa su uku kowa ya fito cikinsu.
To jama'a, su waɗannan gurmaɗoɗi.
Babu Aliyaru Babu Mai Takwasara suka ce sun yadda da izininsu da cewarsu sun barwa Yahayyar Talata ya buga faɗi da shi da Shaba. To, shi kenan. Ba za mu kai da wancan ɗan ba. Shi kenan. Ya isa mu je waje. Ka yadda, ka amince ba mu.